Dalilan da ya sa na kunna wa masallaci wuta ana tsaka da sallar asuba. A safiyar yau ne aka tashi da wani abin al'ajabi a garin Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano, inda wani matashi ya zuba fetur a masallaci ya kunna wuta ana tsaka da sallar asuba, wanda hakan ya sanadiyar ƙonewar akalla mutane 28, inda yanzu haka suna can kwance a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke birnin Kano. Rahotanni sun tabbatar da cewa bayan da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama shi, matashin ya bayyana cewa ya yi wannan aika-aikar ne a sakamakon rikicin gado, inda a cewarsa akwai mutanen da ya san suna cikin wannan masallacin, shi yasa ya so ya hallaka su saboda zaluntarsa da suka yi. Shaidu sun tabbatar da cewa sai da wanda ake zargin ya shiga masallacin ya rufe ƙofofi da tagogi, ya zuba fetur, sannan ya kyasta ashana. Daga bisani ya kulle masallacin, shi kuma ya tsere. Da ƙyar mutanen da suke waje suka yi nasarar balle ƙofar domin ceto na cikin masallacin, in ji wani mazaunin yankin. Wani dattijo wanda ya ce ba da shi aka fara sallar ba saboda ya makara, ya bayyana yadda mutane suka ƙoƙƙone a masallacin, kuma akasarin waɗanda suka ƙone dattawan garin ne. Sannan ya ƙara da cewa sai da matashin ya tabbatar an yi raka'a ɗaya an fara ta biyu, sannan ya banka wutar. Majiyoyi a yankin sun ce kimanin mutane 40 ne suke sallah a masallacin a lokacin da matashin ya wannan ta'asar. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.